Sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawo na Jarabta Ta, wanda Maman Shakur ta rubuta, ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawo na Jarabta Ta, kashi na 58. Su Momi da kaka dukansu suna falo, an ƙarasa gyara gidan fes-fes, an yi mopping, an saka turaren wuta. Mami na sama tana ba ma Du'a da ta tashi ta ma ta mata wanka, ta ƙara gasa ta abinci. Suka ci an buɗe, suka ji an buɗe gate. Da wani irin sauri kaka ta miƙe da ta ɗan ja labulen windon da take kusa da shi gefe, ta ce, "Jama'a, ba dai mijin ba ne ba ya ƙara dawowa? Ni shatu kwas-kwas, wannan wane kalan so yake ma yarinyar nan ne haka? Du'a, Allah ya baki jarabatu. Kai, ku tashi mu tattara ina mu ina mu mu tafi." Ta magana tana miƙewa tsaye tana ɗaukar mayafinta, sannan ta kwala ma mami kira, "Zainab, sauko mu tafi, mijin yarinyar nan ya dawo." Sannan ta kalli sauran yaran da duk suka miƙe tsaye har da Momi, ta ce, "Ku mu tafi kafin shi da kanshi ya cire kunya ya zo ya kora mu." Dukkan su waje suka yi. Mami da ta gama magana da Du'a a sama, ta cire kunya ta bata shawarwarin yadda za ta kula da kanta. Sannan ta mata sallama, ta sanar da ita gobe za su koma Kano, sannan ta mata addu'a sosai. Kuka kawai Du'a ta fara, haka nan mami ta juya ta tafi. Tana saukowa ƙasan su kaka na fita daga falon. Kamar jira Asad yake, ganin sun fito ya sa a hankali ya fito daga motar shi. Kaka da ke kallon shi ta ce, "To, mu dai za mu tafi. Saduwan alkhairi, gobe war haka mun tsufa a Kano. Ga yaron mu nan Asad, amana, daga ganinka na san yaron kirki ne kai. Kar ka yadda ka canza, in ba haka ba ni ma zan canza maka." Dan murmushi yana kallon Anila da sauri ta zo ta kama hannun shi ta ce, "Uncle, idan muka yi hutu da dinga zuwa?" Gyaɗa mata kai yayi a hankali yana murmushi, sannan ya sa hannun shi a aljihu ya ciro rafa kuɗi 'yan 1000 sababbi guda biyar zai sa ma Anila a hannu. Da wani irin sauri kaka ta sa hannunta ta fisge ta ce, "Gani babba zaka ba ma 'yar ƙaramar yarinya kuɗi?" Dan ƙaramin murmushi ya ce, "Wannan na yara ne, ga naki nan zan baki." Wani irin washe baki kaka ta ce, "Awo to, ungo Anila, je baya yana na ta ba kowa, kowa ya ɗauki bandar ɗaya ɗaya banda cuta." Da sauri Anila ta wuce wajen suna nan, sannan ya sa hannu ya ɗauko dalar sababbi 'yan $100 ya ba ma kaka guda 10. Karɓa ta yi da gudu tana kallon kuɗin tana ƙara goge idanunta. Sannan ya ba ma Aisha ƙanwar su Abba, da sauri ta karɓa ta ce, "Allah amfana." Sannan ya bata guda 10 again ya ce, "Gashi ki bata." Duk da bai kalli mom ba, ta san mom yake nufi, ta ce, "Allah amfana." Gama kallon kuɗin ta sai sannan ta miƙa ma Asad ta ce, "Ni ka canza mini, ban son kalar kuɗin nan ba, na son kalar kuɗin nan ba." Dariya duka yaran suka ɗauka yi banda Momi da idanunta suka jajir. Wato ita Asad ya mamaida ta banza, 50K ɗauko ya ƙara mata a kai. Godiya ta hau mai ta hauyi mai, sannan ta ce, "Ku mu je mu shiga mota." Wucewa duk suka yi, sannan a hankali Asad ya juya kalli mami da ke tsaye a bayan su tana ɗan murmushi. A kunyace ya ƙarasa gabanta, sannan a hankali ya ɗan duka ya amshi handbag ɗinta. Murya can ƙasa cike da ladabi ya ce, "Allah ya kiyaye hanya, mom." Cike da so da ƙauna kunya mami ta ce, "Amin." Har gaban motar ya raka ta, da kanshi ya sa hannu ya buɗe mata gaban motar, duk mom na kallo. Murmushi mami ta ta shiga, sannan ya ɗauki jakarta ya bata. Amsa ta ya maida ƙofar ya rufe ya ce, "Allah ya kiyaye hanya, momi." Direban su ya ja su. Kaka ta ce, "Wato har da buɗe ma maman matar shi ƙofa, ni bai buɗe min ba. Lallai wannan yaron na ga yana tura abu a jakakki, me ya saka miki?" Da sauri mami ta buɗe jakarta, envelope ya saka mata mai kyau a ciki, that is asile. Da sauri kaka ta ce, "Mu gani." Karɓa ta ta tattaɓa ta ce, "Wallahi kuɗi ne. Yaron nan ta kadari ne, wato ya fifita ki sama da mu ko? Ai shi kenan, unga kayanki." Karɓa mami ta ta maida jaka ba tare da ta buɗe ba. Sheshekan kukan da duk suka ji sa kowa ya waigo. Mom suka gani tana kuka, ta sa bakin gyalanta akan idanunta. Da sauri Nana ta ce, "Mom, menene? Baki da lafiya ne?" Hannun Nana ta ture ta barke da kuka sosai don ta kasa riƙewa, ta ce, Wallahi wallahi Allah ya isa, ba zan taɓa yafewa ba. An cutar da ni, an cutar da 'yata, an raba ta da mijinta dan gidan arziki, ita kuma gashi ta zo ta yi auren kuɗi a nan. Wallahi ba mu yafe ba, musamman na zo bikin nan ne dan da na ga waye ya kwashi yarinyar nan ne dariya ne shewa, amma ni za a guma ma bakin ciki. Wallahi Zainab, daga ke har yarki ban yafe muku ba cutata da kuka yi ba. Kamar jira kaka take ta ce, wallahi tur da halinki, kin shiga uku da bakin ciki. Gaya mini, tun da kike kin taba zuwa bikin da kika dawo gida da uban kuɗi? Kin san yanzu nawa muka samu akan Du'a kuwa? Bari ne miki lissafi. Ranar da suka zo gidanmu shi da suka bada miliyan 5, ranar sa lalle suka manna miliyan kusan 11 shi da abokan shi. Buɗar baki aka bada, buɗar kai aka bada miliyan da kunnan da ƙannan shi suka bar ma sunana yaran shi, saboda su 'yan gidan arziki ne, ba su damu ma da kuɗin ba. Yanzu kalli kyautar da ya mana, ko kuɗin nan muka haɗa muka ba wa mijinki sai ya buɗe babban kamfani. Ni dai Allah ya wa addu'a, Allah ya wa Du'a albarka. Gashi nan naga arziki saboda ita. Babu irin ziga ni da baki ba akan yarinyar nan ba. Kika ce mini mai ya ce tana zuwa miki da daddare, aljana ce, mecece. Yanzu ba gashi ba, gashi nan ba ita ce ta yi aure har mijinta ya bare ta ba. Inda aljana ce ko maiya, da sai dai mu zo mu ga hawan mijinki ta kashe shi, amma gashi nan shine yayi mana wannan kyautan. Ba zan ƙara biye miki ba. Du'a jika ta ce, yar Muhammadu ce da Zainaba. Ki yi ki mutu, shegiya mai baƙin hali. Matsalan yaran talakawa irin ki kenan, yar wahala kawai. Kaka ta dinga ta karkare mata mami uffan bata iya musu ba, bata ce musu ba, sai murmushi kawai da ta yi. Ta ƙara yarda da komin duhu sai an yi walƙiya a ga haske. Allah baya bacci. Sai da ya ga fitar su sannan ya juya a hankali ya koma wajen motar shi, ya buɗe abubuwan da ya sassau mata ya kwaso, sannan ya maida motar ya rufe, sannan ya wuce ciki. A hankali ya buɗe ƙofar falon ya shiga. Wani kalar sassanyar ajiyar zuciya ya sauke. Ɗakin da wani ƙamshi, an gyara ko ina fes fes, ga ƙamshin turare na tashi. Mai da ƙofar ya rufe, sannan ya hau step ɗin yana tafiya da ɗan sauri, tsabagen yanda ya ƙosa yana ya ga fuskarta a idanun shi. A hankali ya sa hannun shi ya buɗe ƙofar ɗakin ta da wata 'yar sallama can ciki yana kallon ta. Tana kwance kan gadon, wannan karan tana sanye cikin wata haɗaɗɗiyar riga na skirt na wata atamfa, na wata jan atamfa mai bala'in kyau. Mami ta mata kwalliya, ta sa mata kwalli da red lipstick, ta gyara mata gashin ta ta fakin, sannan ta yi style ɗin jelar gashin da ya sa ta wani irin mahaukacin kyau. Ko kaɗan ba ma ta ji shigowar shin ba, saboda game ɗin da take bugawa a wayar shi, wanda ta gani na car race ne da yake sound ɗin is on is on. Ko kaɗan ƙaran ya hana ta jin shigowar shi. Kana ganin yadda take buga car race ɗin, ka san shi is just playing it ne, amma tana jin jiki, duk da yanzu ta ɗan ji ƙarfi ma compared to ɗazun. Ƙamshin turaren shi da ta ji yasa yana ratsa hancin ta ne yasa a hankali ta tsayar da game ɗin da take yi bugawa, sannan ta ɗan juyo da kanta a hankali. Haɗa idanu suka da sauri ta ɗauke kanta, ta wani lamo akan gado tare da ajiye wayan nashi. Mai da ƙofa a hankali ya rufe, sannan ya ƙaraso ciki. A hankali ya ajiye kayayyakin a nan gaban gadon, sannan a hankali ya hau kan gadon. Hawa samanta kawai ta ga yayi ba tare da ya haɗa jikin shi da natan ba. Yana wani irin kallon fuskar ta yadda ta rintse idanunta da sauri, tana numfashi a hankali da baki. Don dan murmushi kaɗan yayi yanda ya ga yayi kafin yanda ya ga yayi, yanda ya ga tayi, kafin a hankali ya ce, "Open your eyes." Bude idanunta ta yi a hankali, buɗe idanunta ta yi a hankali kuma a tsorace ta kallai. A hankali yana kallon ta still ya ce, "Baki iya gaisuwa ba?" Dan turo baki kaɗan ta yi tare da ɗauke kanta ta kalli gefe, sannan a hankali ta ce, "Ina yini?" Yatsan shi ɗaya ya sa ya dawo da fuskar ta setin nashi, yana kallon idanunta da suka ɗan saɓe amma ba sosai ba, ya ce, "Yaushe kika tashi?" Murya can ƙasa kamar wacce ba ta son yin magana, a shagwaɓe ta ce, "Ɗazu." Lips ɗinta da ya ji red lipstick ya bi da kallo, haɗiye miyau yayi, sannan a hankali kamar wanda Bai taɓa ganin mace ta sa janjan baki ba. Yasa ya kai yatsan shi ya taɓa lips ɗin nata, sannan ya ce, "Who put this on for you?" Cikin 'yar siririyar muryarta ta ce, "Mami ta mini wanka." Yana kallon yadda take magana kamar ya haɗiye ta, ya ce, "Look pretty." Kasa ƙarasawa ya, sai kuma ya tashi daga saman da sauri, sannan a hankali ya sa hannayen shi biyu ya ɗago ta, ya ce, "Sit up." Wani iri ta da fuska kamar za ta fashe da kuka sabida ciwo. Hakan ya sa ya mai da ita ya kwantar, yana kallon gaban rigarta yanda ya kama ta, yana ganin saman cibilankenta. A hankali ya kai hannu ya yi placing saman cibilankenta saman rigarta, ya ce, "Sorry." Da yake zafin da take ji shi ya fi komi damunta. Ba ma ta san ya ɗora hannun shi a saman kan cibilanken nata ba, sai ma hawaye da ta share na har sun zubo mata. Murya can kasa ya ce, "I have got some milk shakes for you. Za ki sha?" Gyaɗa mai kai ta yi a hankali ba tare da ta kalle shi ba. Da ya janye hannun nashi ya yi, sannan ya buɗe jaka ya ɗauko wani strawberry milkshake har da wani fluffy cake da ɗaura su yayi akan side drawer ɗin. Sannan a hankali ya ɗaga ta kaɗan ya manna ta jikin bangon gadon, ya sa mata filo. Wani ƙara ta fashe mai ta yi da kuka. Ɗazu fa da mami na ɗaga ta tana shirya ta, da ba mata mata a hankali kamar yadda Asad ke mata a hankali kamar ƴar kwai, ba ta kuka ba fa, sai yanzu ne take kuka a mugun shagwabe. Ita ma ba ma ta san me yasa take wani nannarke mai ba. Hannun shi ya sa kan fuskarta yana goge mata hawaye, ya ce, "Kana ganin shi ka san duka ya damu, amma he is still maintaining class ɗin shi." Sai da ta ɗan huta sannan ya ɗauki ƙaramin throw pillow ya ɗaura a kan jikinta, sannan ya ɗauki milkshake ɗin ya kama hannunta ya sa mata, yana kallon ta yadda take sauke ajiyar zuciya, ce, "Sha ki ji ko da daɗi." A hankali ta kai bakinta. Wow, sanyin shi har cikin ranta take ji, ga daɗi, don ita dama mutum ce mai bala'in son madara. Gani yadda take so tana ma sha yasa yayi ɗan murmushi, ya ajiye mata kek ɗin, sannan ya sauka daga kan gadon ya ce, "Bari na je masallaci." Fita ya daga ɗakin, ta ɗan saci kallon shi, sannan ta ci gaba da shan milkshake ɗinta. Ɗakin shi ya fara zuwa, sai da ya fara gyara ko'ina, ya ma ɗakin tsarki, don har kafet sai da ya canza, ya kawo wani sabo daban ya saka, sannan ya shiga bayi ya yi wanka. Ya canza kaya zuwa riga da wando masu taushi, ya fice zuwa masallaci. Ana yin mangariba bai daɗe ba ya dawo gida. A hankali ya buɗe ɗakinta. Tana zaune yadda ya barta, ta sha milkshake ɗin sosai amma still bata shanye ba. Ta ɗaura kan side drawer cake ɗin, ɗan tsakura shi kaɗan tai. Shi ma ta ajiye, tana buga cares ɗin a wayan shi. Ya kai kusan 2 minutes yana kallon ta, sannan ya shiga cikin ɗakin tare da mai da ƙofa ya rufe. Bai ce mata komai ba. Closet ɗinta ya shiga, hijabinta ya ɗauko ya ajiye kan gadon, sannan a hankali ya zo gabanta. Hannun shi yasa ya karɓe wayan daga hannunta. Hakan yasa ta kalle shi a hankali a ɗan tsorace. Wani mayan kallo ya yi mata ya ce, "Mu je ki alwala ki zo ki sallah." A hankali ya ɗauke ta dan ɗan ƙara tai, sannan ta ƙanƙame shi sosai. Wallahi kaɗan ya rage bai zubar da su ba, don baya baya yayi kamar zai faɗi jin yadda ta wani matse shi. A hankali ya shiga bathroom da ita. Alwalan ma shi ya mata, sannan ya fito da ita ya zaunar da ita kan gadon. Da ƙyar ta zauna yana tana share hawaye. Sannan ya sa mata hijabin ya ce, "Pray, ina zuwa." Fita ya yi daga ɗakin. Ba wani daɗe bai da wani daɗe ba ya dawo da wasu magunguna akan tray da bottle water, sai kuma allura guda ɗaya. Ajiyewa yana haɗa alluran tana sallamewa hijabinta ya cire mata, sannan ya kwantar da ita a hankali, ya ɗan ja skirt ɗinta ya mata allurar kafin ya ɗago ta ya ɓalle magungunan ya bata da ruwa ta sha. Sannan ganin ana kiran isha'i ya sa mata hijabin, ya ce mata ta yi sallah, bari shi ma ya je masallacin ya yi isha'insa, sannan ya juya ya fice. Tana kammala sallar isha'in nata ta kwanta a hankali tana cije leɓe ta shiru. Ta kasa manta da wahalar da ta sha jiya, shi yasa har wani kalan faɗuwa gabanta yake ko da motsin Asad ɗin ta ji. Ita bata taɓa ganin murɗaɗɗen mutum very one irin Asad ba. Gashi mami ɗazu ta ce mata ta daure, abin da ya mata ya fara kenan dan shine auren. Duk lokacin da ya buƙace ta kar ta sake ta ce a'a.
Ta yaya za ta yi ta yin abin nan da ya Asad? Ita Ammi ta san me yayi mata kuwa? At some point jiyan nan ta zaci mutuwa za ta yi wallahi. Ba ta son abin nan, she don't want to ever try it again. Ta yi magana tana goge hawayen da ya zubo mata, ta ce, "Ya Asad mugu ne sosai." A hankali ta ji murmushin shi a kanta. Da wani irin sauri ta ɗago kanta, haɗa idanu ta da shi. Ya canza kayan da ya sa ɗazu zuwa wani tirikwata da ya tsaya mai a gwiwa kofi, ya saka wata milk color short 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 sleeve. Bai sa boturan ba. Tana ganin tun daga cikin shi da ke nan cike da six packs zuwa har zuwa kan ƙirjin shi da gashin kenan a kwance lublub, kamar ma wanka ya ƙara yi. To, masu sauraro, duka ina ga anan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya.
Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna a ko'ina